Labarai da ɗumi, jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan domin za mu kawo muku yadda sojoji suka hallaka kwamandojin ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram da kuma 'yan bindiga. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da ya faru. Da ɗumi sa, sojoji sun hallaka manyan hatsabiban 'yan ta'adda da dama a yankuna uku a yankin arewacin Najeriya. Shugaban hukumar sojojin saman Najeriya, Oladayo Amao, ya ce haɗin kan hukumomin tsaro ya haifar da gagarumar nasara. A cewarsa, samaman da rundunar sojojin suka kai mafakar 'yan ta'adda ta sama da ta ƙasa a shiyoyin arewa guda uku ya halaka manyan kwamandojin 'yan ta'adda, ya kuma ƙara yaukaka ƙwarin gwiwar rundunar sojojin. A kwanan nan dai sojojin sun yi ikirarin kashe manyan kwamandojin ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram da kuma wasu hatsabiban 'yan bindiga. Sojojin na Najeriya da sauran hukumomin tsaro sun kashe manyan kasurguman 'yan ta'addan ne da dama a shiyoyin arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Hafsan rundunar sojojin na Najeriya na sama, wato na NAF, Air Marshal Oladayo Amao, shine ya yi wannan furuci ranar Talata a wurin taron masu ruwa da tsaki da ya gudanar a Abuja. Hafsan sojojin ya ce ƙara matsakaimi da zafafa kai samame ta sama da kuma ƙasa ya so ba haifar da ɗa mai ido saboda danƙon haɗin kan da aka samu tsakanin hukumomin tsaro. Mr. Amao ya samu wakilcin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojojin sama, Air Commodore Edward Egbe, a wurin taron na masu ruwa da tsaki. Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa Hukumar wayar da kai ta ƙasa, wato NOA, ita ce ta shirya taron. A babban birnin tarayya Abuja. A kalamansa ta bakin wakilinsa, Amao ya ce, "Mun yi amanna cewa danƙon haɗin kan da ake samu da abokan aiki na kusa da sauran hukumomin tsaro zai taimaka matuƙa gaya wajen magance barazanar tsaro da ya addabi ƙasar nan. Waɗannan ƙoƙarin aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomin tsaro babu shakka ya haifar da sakamako fiye da yadda ake tsammani." Da yawan shugabannin 'yan ta'adda sun mutu a ruwan wutan jiragen sojojin sama da kuma samaman da sojojin ƙasa ke bin su da shi a 'yan makonnin nan da suka gabata, arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Wata sanarwa da aka fitar a shafin gwamnatin tarayya a Twitter, an jero ɗimbin nasarorin da hukumomin tsaro suka samu tsawon wata ɗaya daga tsakiyar watan Yuli zuwa tsakiyar watan Agusta. Sanarwar ta bayyana yadda dakarun suka kai samame mafakar 'yan bindigan a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kuma kasurguman 'yan ta'adda da aka hallaka su.